Na ga zaman wahalar duniya ga mutane, wani rashin uba, wani rashin uwa gare su. Wani zan so kukan gidansa yake.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin Kukan Kurciya, wanda masu magana ke cewa jawabi ne. Shirin Kukan Kurciya shiri ne da kan zo muku a mako-mako a wannan tasha ta Farin Wata Shakallo da rukunin gidajen rediyon Vision FM. Haka kuma shirin Kukan Kurciya shiri ne da kan yi fashin baki a kan yankin arewacin Najeriya, kama daga harkokin siyasa, zamantakewa da ma tattalin arziki. Sunana Al'amin Ciroma, ina muku lale marhabin da kama wannan shirin a daidai wannan lokaci. A yau babban bakon namu shine Alhaji Jamil Baba Jos. Alhaji Jamil, barka da shigowa wannan zaure.
Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka.
Masha Allah. Alhaji Jamil dai jigo ne a jam'iyyar APC ta jihar Plateau, kuma yana ɗaya daga cikin masu ba gwamna shawara kamar shi akan harkar muhalli. A yau za mu tattauna da shi akan wani batu da dattawan Arewa suka fara bijirarwa da shi akan makomar siyasa da kuma abin da suke hange a shekarar 2023. Alhaji Jamil, a cikin kwanakin nan ne ƙungiyar dattawan Arewa ta ba da wata sanarwar cewa za ta yi abin da ya kamata, kuma za ta yi tsayin daka ta tabbatar ta zaƙulo ɗan takara da ya cancanta wanda watakila Arewa za ta gabatar kafin zaɓuka masu zuwa. A matsayinka na ɗan siyasa kuma jigo a jam'iyya ta APC, ka kalli wannan sanarwa kuma da jawabin da suka yi?
Wannan al'amari inda na ji shi kuma sai ya zamanto min wani irin al'amari mai ba da mamaki da kuma ɗaura kai. Alal haƙiƙa, idan an ce akwai ƙungiyar dattawa ta Arewa kuma za su yi magana a kan 'yan siyasa, wanda a iya sani na kuma suna da 'ya'yansu a kowace siyasa, musamman manyan siyasu da suke wannan ƙasa, jam'iyya mai wacce take mulki a yanzu da kuma jam'iyyar da take adawa. To sai kuma ta ce za ta fito da wani tsari wanda zai a ce ta fito da wani ɗanta wanda zai inganta. To ni ban gane matsalar da yadda suke so su fitar da al'amarin ba. Sabila da tsarin fito da ɗan takara a iya sani na yana ƙarƙashin jam'iyya ne. Ita jam'iyya ita ce take zama tare da 'ya'yanta wanda suna da ko'ina ga wannan ɓangare na Najeriya su fito da ɗan takara. To ban sani ba ko su ma sun shiga jam'iyyar ne wanda za su fito da ɗan takara, shine ba abin da ban fahimta ba.
To watakila a matsayinsu na dattawa a Arewa suna ganin suna da wani ɗan hurumi da za su haɗa kan duka jam'iyyun da 'yan siyasun gabaki ɗaya su ba da shawara, musamman idan aka yi la'akari da halin da ita Arewan ta tsinci kanta a yanzu.
Eh to, Gaskiya, maganar gaskiya, a 2019 dattawan arewan nan sun fito sun nuna ga jam'iyyar da suke so, ko kuma sun faɗi ɗan takarar da suke so. A wannan lokaci sun nuna jam'iyyar adawa ta PDP suke so, kuma ɗan takarar jam'iyyarta na APC, a na PDP, Alhaji Atiku Abubakar, shi suke marawa baya, wanda kuma ita arewa, a arewan still shugaban ƙasa wanda yake a yanzu ɗan arewan ne, Muhammadu Buhari, sannan kuma ɗan jam'iyyar APC ne, amma ta nuna tana tare da wancan, ba ta tare da wannan. Sannan kuma yanzu ta ce za ta iya ta fito, wanda kuma a duk wannan lokacin duka jam'iyyunsu ne suka fitar da su, ba fa wasu suka fito da su ba. Don haka magana yanzu su ce za su fito da wani abun nan, ni ina ganin ba su da hurumi.
To misali yanzu watakila za suna kallon ga dai ɗan arewan da ya taka rawa. To kuma watakila su suna hangen kamar da sauran rina a kaba.
Wace irin rina?
A yanda suka kalli kamun ludayi, kuma har yanzu ma shi shugaban ƙasa yana gangarowa a zango na biyu na mulki.
Na ƙarshen wa'adinsa.
To wannan watakila shi zai ɗan haska musu cewa 'yan arewa sun yi cikar ƙwari, suka tsaya bayan Muhammadu Buhari. To kuma ga yadda abubuwa suke tafiya. Watakila wannan ne abin da ya ba su damar cewa ya kamata fa a yi wa arewan ta shiga taimakanta kiyamun lili.
To tsakani da Allah, a shekara ta 2015 da aka zo aka karɓi mulki a hannun jam'iyyar PDP, wanda shugaban ƙasa na wannan lokacin Goodluck Jonathan aka sauke shi daga mulki, waɗansu daga cikin dattawan na arewan na yanzu da su aka shiga aka yi wannan yaƙin zaɓen aka karɓo mulkin nan. Babban matsalar da take arewa a wannan lokacin, ba matsalar da ta damu arewa kamar Boko Haram. Kuma shigar gwamnati a wannan lokacin, shekara 2 da ta yi, an san ta yi magance matsalar Boko Haram, ta takaita ta zuwa wajen Maiduguri. La'akari da wannan lokacin wanda duk inda arewa ya zo wannan matsala ta damu yankin arewa, ko ina tashin bom kake ji, masallaci babu, coci babu, kasuwanni babu. Amma shigar gwamnatin a shekara 2 na wannan lokacin ta daƙilar da wannan abin. Amma daga baya wa'annan matsaloli da suka fito, musamman abin da ya shafi satan mutane a wanda ake kira bandit, 'yan bindiga daɗi da shaurorikinsu, matsala ce wanda an ƙirƙire su tare da goyon bayan 'yan siyasa wajen, sabila da akwai siyasa a ciki. Akwai siyasa ta a ɓata gwamnatin, a nuna gazawar gwamnatin ko gazawar shugaban ƙasa, don a zo a yi amfani da wannan dama a lokacin da za a yi kamfen na zaɓen 2003. Kar ka manta.
Da 23.
Na 23. A wannan ne kowa ya sani waɗannan kashe-kashen da ake, ai waɗanda ake kamawa ga suna ana nuna su, kuma suna ba da ga sarakuna a ciki an same su, ga hakimai an same su, ga talakawa an same su da hannu dumu-dumu a ciki. To ta yaya za a ce matsalar matsala ce ta gazawar gwamnati kaɗai?
To amma Alhaji Jamilu, idan wani ya ji kana wannan maganar, shi ma sai ya maido ka baya ya ce to ai a zamanin shi ma tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan an yi hasashi cewa ita kanta matsalar Boko Haram ɗin wasu 'yan siyasan ne suka assasa ta saboda a ga gazawarsa, in aka zo zaɓe a san yadda za a kifar da shi.
Wannan matsala ta Boko Haram da wannan tana da bambanci da abin da yake faruwa a yanzu.
Ta yaya?
Yauwa. Sabila da matsala ta Boko Haram matsala ce da ta ɗauko salo ta addini, matsala ce da ta da sunan addini, da sunan za a kame yanki ko kuma ƙasa ko wani ɓangare na ƙasa ya zama ɓangare ne na musulmai zalla. Wannan kuma in ka zo ka duba matsala ce daban wacce ta shafi harka ta ta'addanci da magana ta samun kuɗi.
Kaga abun ba ɗaya ba ne. Sabila da wancan kowa yana da sani, idan Boko Haram suka yi barna za su ɗaga tuta, su rubuta tuta, su saka cewa sun saka amir ya zama shine jagora, sun cirewa ne, ba mu yarda da hukuncin kundin tsarin mulki na ƙasa ba, ga irin hukuncin da muke so mu yi. Amma a wannan babu matsala ce ta masu laifi wanda sun hada da musulmi da wanda ba musulmi ba a yanzu. Don haka wannan matsala tana da bambanci da waccan matsala. Wannan matsala ce ta siyasa tsagwaranta.
To yanzu a matsayinka na jigo a jam'iyyar APC, kana ganin wannan sanarwa da dattawan Arewa ta yi cewa za ta taimaka wajen ganin an samu ɗan takara da ya zama ya cancanta, kana ganin kenan kamar bai muku daɗi ba ne ko ya?
A ba su da hurumi ne, ba su da hurumi na cewa za su tsaya.
na ba da shawara
In za su tsaya su shiga jam'iyya, sai a jam'iyyar su yi ƙoƙari su fito da wanda ya cancanta. Amma kana wajen jam'iyya, ta ina za ka ce za ka kawo wanda ya cancanta? Ai huruminka shine ka shiga jam'iyya, sannan ka nemo ɗan takarar da ya cancanta a fito da kai. Ina gaya ma, wa'innan jam'iyyu kowace tana da nata mutanen, da 'yan arewan da wanda ba 'yan arewan ba, kuma suna da nasu tsarin mulkin. Ta yaya za ka yi kai baka cikin jam'iyyar ka ce za ka kawo wani wanda za a saka shi a ciki? Ta yaya abin zai yiwu?
To yanzu misali, a matsayin ku dai na masu kuna cikin jam'iyya mai mulki, kuma watakila wani yana tunanin gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Watakila wannan abubuwan da ake hasashe ku zai taimaka ta yanda za a yi wa arewan a garan bawul a samar da mafita. Don yanzu a arewa in aka yi maganar harkar noma babu ita, in aka yi maganar tattalin arziki ya faɗi, hatta ɓangaren harkar karatu da ilimi komai ya tsaya can. Ashe kenan abin ba yana kan kowa bane a ajiye batun jam'iyya gefe guda a kalli arewan tukuna.
Gaskiya ne, Malam Ciroma, amma abin da yake buƙata shine dole mu fito mu zama mun haɗa kai, mu haɗa kai. Harka ce wacce sai mun haɗa kai za mu yi maganinta, ba tare da la'akarin bambancin ina son ka ko ba na son ka ba, ina siyasar ka ko ba na siyasar ka ba. Magana ce za mu duba al'ummarmu da yankinmu kuma mu nemo musu mafita, ba tare da la'akarin jam'iyya ko rashin jam'iyya ba, ko kuma ina son ka ba na son ka. Maganar wane ya in yi ba na son shi ko kuma in yi don in ɓata man mulki, wannan ba zai taimake mu ba. Ba mu da inda ya fi arewa. Duk wannan matsalar da kai magana a baya ba ita. Shekara 2 da aka hau mulkin ba wannan matsala. Kai ka sani, su ma sun sani. Yaya aka yi matsalar ta fito har yanzu ta buwaya, ta yaɗu, ta fi ƙarfin kowa? Kuma la'akari da mu muke mulki, 'ya'yanmu ne suke mulki, duk inda za a faɗa a ji a wannan mulkin akwai 'ya'yanmu a wajen. Yaya ba za mu fito mu tambaye su yaya al'amarin yake ba, kuma mu haɗa kai, sabila da kowa yana da gudunmuwar da yake bayarwa? Mun sani ai a cikin mu irin waɗannan laifin da masu sata, ai ana gasu nan ana kama ana nuna a social media. Za ka ga a cikin al'umma ake mu'amala da su, suke ɗaukan information suke bayarwa na waɗanda suke aikata wannan abin, kuma a zo a aikata. Abin nan baya faruwa kai tsaye haka kawai ba tare da an haɗa information an bayar, an je an zo a zo a aikata ba. To yau in muka haɗa kai muka shiga wannan harkar tsaron nan, duk wanda yake ciki, duk wanda ya ga abu ba daidai ba ya sanar. Wallahi tallahi ina gaya ma Malam Ciroma, za mu yi maganin wannan abu.
Shirin Kukan Kurciya kenan yake zo muku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Farin Wata Shakallo. Yanzu kuma za mu ɗan yi ratse mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo sai mu tsora.
Masu Kallo, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Barka da Safiya.
Kamar kullum muna tafe da ayarin ingantattun shirye-shirye.
Shirin Barka da Safiya shiri ne mai ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Ku ci gaba da kasancewa da shirin Barka da Safiya a kowace rana. Da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10 na safe. A maimaita da ƙarfe 5 zuwa 7 na yamma. Sai kuma ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 2 na dare.
Masu kallo, barkamu da dawowa. Idan dai ba a manta ba, muna tattaunawa da Alhaji Jamil Baba, wanda na ce muku jigo ne a jam'iyyar APC ta jihar Plateau, kuma mai tallafa gwamna akan harkokin muhalli a jihar ta Plateau. Alhaji Jamil, kafin mu tafi ɗan hutun rabin lokaci mun ɗan yi shimfiɗa akan wannan hasashe ko kuma shawara da dattawan Arewa suka ba da. Yanzu bari mu koma jihar Plateau. A cikin 'yan kwanakin nan aka tsige kakakin majalisar dokoki a jihar taku. Wanda wasu ke kallon watakila wannan faruwar rigingimu a jihar na ɗaya daga cikin hujjoji ko dalilai da ya sa aka tsige shi. Shin idan muka yi la'akari da yadda jihar Plateau ta riƙa ɗaukar zafi, yanzu ina aka kwana? Shin wannan abun a iya cewa an sare maciji kuma an kashe maciji kuma aka sare kai, koko za a iya kallon abin da 'yan adawa ke cewa ai tsigan da aka yi ma shi
kakakin
majalisa kamar an kashe maciji ne ba a sare kai ba, in dai akan rigingimu ne a jihar Plateau?
To, na ɗaya dai shi an kashe shi ma an sare kanshi an binne shi. Sabila da tsige kakakin majalisa a fannin tafiyar da majalisa ta dokoki, ba a jihar Plateau ba, a Najeriya, bai zama sabon abu ba. Kasan ita majalisa ɗaya ce daga cikin abu uku wanda ake kira arms of government. Ita kuma tana da nata tsare-tsaren da dokokinta na tafiyarwa. Shi wannan kakakin majalisa, tsohon kakakin majalisa da aka cire shi, mutumin APC ne, ɗan jam'iyyar APC ne. Haka kuma wanda aka ɗauko aka saka shi, aka zaɓe shi, wanda aka zaɓe shi, wanda 'yan uwansa 'yan majalisa suka zaɓe shi suka bashi, shi ma ɗan jam'iyyar APC ne. Kuma ita jam'iyyar APC ita ce take da rinjaye a majalisar dokoki ta jihar Plateau tare da adadin mutum 24. To, an yi zama kuma an samu kashi 2 bisa 3 na mutum 16 wanda suka cire tsohon shugaban majalisa. Kaga kuwa don an cire shi, 'yan jam'iyyun adawa su fito wanda suna jam'iyyar PDP su ce ba su yadda ba don an cire ɗan jam'iyyar APC an sake ɗora ɗan jam'iyyar APC, to kaga akwai magana a ciki. Musamman tsohon gwamnan jihar Plateau, Jonah Jang, da ya jagoranci wannan 'yan majalisa, ya yi ruwa ya yi tsaki a kan shi bai yadda ba. To kaga yana nuna cewa yana da wani al'amari wanda yake a ɓoye, wanda yake so ba don komai ba ya ɓata gwamnatin gwamna mai ci yanzu da mulkinsa, Right Honorable Samuel Bako Lalong, don ya kawo zaman lafiya da adalci a tafiyar da mulkin jihar Plateau, saɓanin abin da shi ya yi lokacin yana gwamna.
To yanzu a iya cewa da wannan yunkurin da aka yi kenan zaman lafiya ya an ɗora ɗan ba kenan a samar da zaman lafiya a jihar Plateau?
Ai tun da lokacin da aka karɓi mulki a hannun jam'iyyar PDP a 2015, zaman lafiya ya dawo a cikin jihar Plateau. Sai da gwamna mai ci yanzu aka samu tsawon shekara 5 ba a samu wani tada hankali ba. Abin da ya biyo na kwanan nan.
Wani al'amari ne wanda dukkan ku 'yan jaridu kuna da labari. Akwai mutane da suka fito daga Bauchi, sun je maulidi wajen Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sun to za su shige, Allah ya yi kwanansu zai kare, suka haɗu da waɗansu mutane wanda suka yi ajalinsu. Faruwar wannan abun, gwamna ya tsaya ya ce waɗanda suka aikata waɗannan abun lallai lallai sai an hukunta su. A yanzu zancen da nake ma, an kama su, suna prison, ana kuma musu shari'a.
To amma kafin ma wannan harin, an ɗan yi hare-hare a baya-bayan nan ai, bayan shigowarsa mulki a zango na biyu. Shi kuma fa?
Wannan ina gaya ma, ina kai ka abin da ya faru. Abin da ya faru na wannan harin, faruwar wancan ne aka samu wani hari. Harin nan kuma sai ya zamanto waɗanda ba musulmi ba. An samu mutum 35 wanda aka kashe su. Shi speaker abin da ya yi, sai ya fito ya press conference ya ce kowa ya ɗau makami.
Tsohon speaker.
Tsohon speaker da aka cire. Ya ce kowa ya ɗau makami. Wannan furici da ya yi ya janyo ta da hankali a cikin jihar, wanda sai da ya ba wa shugaban tsaro na sojojin tsaron Najeriya, Chief of Defense Staff, sai da ya je Jos ya magana akan wannan. Sannan gwamna kuma ya nuna bai yarda kowa ya ɗau makami ba. To wannan shi ya janyo suka fake da shi tsohon gwamnan jihar Filato Jonah Jang da 'yan jam'iyyar PDP cewa su cimma burinsu.
To Alhaji Jamil, bari mu ɗan dawo tsakiya kuma. Idan muka kalli tafiyar shugaban Muhammadu Buhari, yanzu kusan ya ɗebo gangara a zangonsa na biyu, yana ƙoƙarin kammala wa'adin mulkinsa har guda biyu. Shin idan da zan tambaye ka, wace riba Arewa ta samu a wannan mulki, musamman in aka yi la'akari da watakila zai wahala a ce ɗan Arewa ya kuma ƙara samun wannan dama da aka samu?
To, ni ta inda nake gani, alal hakika zan ce mun samu riba. Riban nan ta inda nake ganin ta, na ɗaya shine la'akari da mulki da ya ƙwace mana a baya. Lokacin da ba Arewa ba ce take mulki, mun ga yadda al'amura suka faru da mu. Mun ga yadda aka yi da mu ta fannin naɗe-naɗe da mukamai a cikin gwamnati da rashin yi da mu. Mun ga yadda aka yi yadda ba mu da a cikin nan, hatta nan birnin tarayya ba mu da faɗa aji. Mun ga yadda nan, yadda in mun yi magana a nan a birnin tarayyar Najeriya, a arewacin tsakiyar arewacin Najeriya, ba za mu yi magana a shaurare mu ba. Mun ga yadda lokacin da za mu shiga ofis a kalle mu a ce mana 'yan Boko Haram ne. Yau duk wannan al'amari ya kau. Ana kallon mu da a matsayin mutane 'yan ƙasa, ana tafiyar da mulkin nan da mu. Yawanci ma'aikatan da mukaman gwamnati akwai 'ya'yanmu a ciki. So wannan kawai ya saka mana kwanciyar hankali, ya sa cewa babu wani gefe da zaka gani a arewa wanda ba a ɗauko 'ya'yansa ana tafiyar nan da su. Matsala na biyu shine wanda zai ce ya zama mana ci gaba, shine al'amari da kamar yadda na gaya ma a farko, an ɗauko al'amari bisa gyara, amma a ko ba komai a yanzu ta fannin noma zan ce mun amfana da wani abu, musamman yadda aka yi ƙoƙari aka mai da mutanenmu suka shiga harkar noman nan. Mukan iya noma da abin da kamar shinkafan nan mafiya yawa sai dai a kawo ta da waje, amma yanzu mukan iya noma ta har mu sarrafa ta.
To ai ka kawo abubuwa guda biyu, Alhaji Jamil, cewa an ci riba a arewa da ana ma mutane kallon Reni a baya, amma yanzu ana mutunta ɗan arewa. Kuma yanzu ka taɓo batun harkar noma, cewa yanzu ana noma shinkafa da sauransu.
Ana noma shinkafa.
To a arewa nan kuwa, mu yi la'akari da yadda mutane ke kuka yanzu. Na ɗaya, ga arewan ta zama abin da ta zama. Na biyu, hatta noman ma mutum ba zai iya zuwa gonarsa ya cikin kwanciyar hankali ya yi aiki ya dawo ba. Duk wannan wani in ya ji sai ɗauka, a to wai shin wannan magana anya a Najeriya ta magana ta Najeriya ce kuwa?
A to yaushe ne ba su ba a yi? Kar ka manta, da fa noman nan kwata-kwata mun ƙi shi. Ƙin noman nan muka yi, muka watsar da sana'ar noman nan, muka dawo harkar man fetur. Yaranmu duk inda za ka gani, birnin da ƙauye, sun koma harkar black market. Amma a sanadin zuwa gwamnatin nan ne aka kwaɗaita mana maganar noman nan, muka koma noman nan. A lokacin da muka koma noman nan, shekara ta ɗaya da shekara ta biyu har zuwa shekara ta uku, ai an samu amfanin gonan kuma an fito da amfanin gona. A lokacin babu wannan matsalar da kake maganarta, babu wannan matsalar. Duk da kuma yanzu matsalar nan da ta samu, daidai gwargwado, ka san noman nan ana yin shi, duk da akwai wuraren da za yi na yadda ba a iya shiga sabila da halin da ake ciki, amma akwai wuraren da kuma ana shiga.
Ai noman.
A noman ana samu. Yanzu a Plateau inda na fito, wanne noma ne ba a yi? Wanne kayan abinci ne ba a fitarwa? Ana fitar da doya, ana fitar da shinkafa, ana fitar da dankalin Turawa, ana fitar da dankalin Hausa, ana fitar da acca.
To yanzu a taƙaice, kamar da ake ɗaga mun hannu cewa lokaci ya ɗan kawo jiki, menene shawararka a gurguje ga 'yan arewa, musamman a daidai wannan zango ko kuma gaba da ake?
Shawarata ga mutanen arewa shine mu haɗa kai, mu cire hassada da ƙyashi. An yi tafiya a baya ga shugabanninmu na baya, Allah ya ji kansu. Waɗansu mun karanta a labari, waɗansu mun gani. Suna da bambancin ra'ayin siyasa, amma ba su da bambancin ra'ayin yankinsu. Idan aka zo maganar yankinsu, sukan haɗa kansu su ga sun taimaki yankinsu da al'ummarsu. To abin da nake so yanzu siyasa 'yan arewa mu zama kenan.
A zama tsintsiya.
Mu zama tsintsiya matan siyasa daban, ra'ayi ce, amma yankinmu kuma shine aƙidan makominmu. Mun ga yadda Malam Aminu Kano ya bi 'yan a matsayinsu na 'yan NEPU, mun ga yadda suka bi NPC. An zo Second Republic, mun ji yadda still Malam Aminu Kano da Ibrahim Waziri GNPP, mun ga ba 'yan NPN ba ne, amma mun ga yadda suka mara wa Shagari baya. To me bambancin yanzu dan ɗan arewa APC yana mulki, ɗan arewa ɗan PDP ba zai mara ma baya ba, sai dai a haɗa kai da shi a rusa tafiya?
To Alhaji Jamilu, mun gode da wannan ziyara da kuma karɓan gayyatar mu. Da fatan wata rana insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya.
To na gode, Malam Ciroma.
Masha Allah.
Na gode, Malam Ciroma.
To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. Da fatan za a tara a mako na gaba. A madadin shi babban bakon namu Alhaji Jamil Baba Jos da jami'in da ya naɗe mana wannan shirin a faifai, sai ni Al'amin Ciroma da na shirya na gabatar nake cewa ma'assalam.